Wallahi da ka kawo min kishiya gidan nan, gwara a ce duk karuwan garin nan karuwanka ne. Kaga a ranar lahira ka yi wa Allah bayani.
In dai wannan bayanin ne, ai kafin yi sai kin fara yi. Domin ke ina tunanin fili za a baki tukuna ki ta zuba, sai kin gama sannan wani ya bayani. Ke kin san tsoron Allah?
Dole ne? To mu zauna mu bi mana abin mu a gidan nan. Dole sai ka kawo wata gidan nan? Jarababbe.
Kai, kai, zo.
Ah, menene ta faru?
Me kaka gidan nan bara?
Duk mun shiga bara gidan nan laifi ne?
To ai na gani kaɗai nake zuwa gidan nan bara, kuma ni ake ba abinci. Ko ka gana ma abinci ne za ka
Din ke kadai ita Alhaji ta ce ke kadai ki dinga zuwa nan gida. Ina ce gida ta kowa ne.
Ban sani ba.
Mu ba ma son gulma fa.
Banda munafurci, ni na taɓa ganin ɗan Yarbawa ma almajiri in ba kai ba.
Kar ki zagi Yoruba, wallahi za mu hada ki da Oduduwa ta miki dukan siya wallahi.
Na gaya ma gidan nan ni kaɗai ake ba abinci, kar ka ƙara zuwa daga yau na gaya ma.
Ba za mu daina bara nan gidan ba, muna samun abinci mai daɗi.
Ni ban hana ka bara ba, ka je duk inda kake so, amma gidan nan na hana ka shiga. To saboda haka zan ma wani na ƙarshe wallahi. Kar na ƙara ganin ka zo gidan nan bara.
Gidan ta ubanki ne da yaki sai kar mu ƙara zuwa.
Ni kake zagi?
An zage ki din. Ore jare ore mama re ore kure re mare sai ke da iska munafika. Hausawa ta iska sai ya munafika da iska.
Min iskanci bai na ƙara ma ba, Allah ya tsina.
Sai ki ta ga abun sisi ne zaki fasa mana kai. Allah ya isa sai na tsinan ne kawai.
An fasa ma din ka ƙara zagi na ma yana ƙara.
An zage ki da iska munafika.
Ni kake zagi?
An zage ki.